Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Sumai ta kawo Bahijja ziyara, inda kuma take gaya mata an kusa bikin Mujahid nan da sati 2. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sai bayan magariba Sumai ta tafi, kamar kada su rabu da juna haka suke ji. Sai da ta gama duk abin da take, ta gwado ta janyo wayarta tana duba lokaci, ta ga har 10 Bilal bai shigo ba. Alhalin sallar isha'i ma a gida yake yi. Ta ja ƙaramin tsaki ta soma kiran lambarsa. Ƙara biyu ta yi ya ɗaga yana cewa, "Kuni aka yi ne?" Ta ki cewa komai saboda haushin tambayar rainin hankalin da ya yi mata. "Ok, sorry sweetie, ina Zaria gidan Mama Yalwa, ba zan samu dawowa yau ba." "Kaga malam, bana son kwane-kwane. Kawai ka ce min ka tafi zance wurin budurwarka." Ta katse shi a fusace. "Kai Prince, ba haka ba ne, tsaya ki ji mana." Da hanzari ta kashe wayar ba tare da ta saurari me zai ce mata ba. Sai kuma ta lalubo lambar Mujahid ta kira ba tare da tunanin komai ba. Dab da kiran zai tsinke ya ɗauka cikin cewa, "Lala, ke ina kika bar mijin naki cikin daren nan? Wanda na san dukan ma'aurata ya dace a ce suna tare da juna, amma ke gashi kina kiran wani gwauro. Me ya tunaninki da kike kira na?" Kunya ce ta kama ta, ta kasa ce mashi komai. Can ta kuma jiyo muryar shi. "Ya aka ne ina magana kin mun shiru, ko mijin naki baya kusa da ke ne?" Cike da shagwaɓa wacce bata san ma ta yi ba, ta ce, "Kai yaya Mujahid, kai babban yaya ne. Bai dace kana irin wannan zancen ba." "To na yi shiru, matar jarumin maza saraki." Bata san sanda ta yi dariya ba. "Ashe ka kusa shiga sahun manya, to Allah ya ba da zaman lafiya." "Amin," ta ji ya amsa murya can ƙasa. "Dama na kira in yi maka murna ne, sai da safe." "Ok, Allah ya tashe mu lafiya." Bilal yana ta kiranta ya ji call waiting, mamaki ne ya cika shi. Da wa take waya a cikin dare, saboda ya san ita ɗin ma abociyar kashe waya ce da zarar ƙarfe 10 ta yi. Suna gama waya Mujahid ya dafe kansa a fili ya ce, "Kai, so bala'i ne. Jifa ita muryar ta ras cikin kwanciyar hankali, amma ni kullum ina tare da tunaninta. Allah ka gafarta mani zunubaina na san matar aure." Ya furta tare da komawa yana kallon silin. Ita ma bai a gefenta tunaninsa ta shiga yi. Sannan abun tsoro ta riƙa jin kishin auren da zai yi. Nan ta soma istighfari domin kore shedan. Haka dukkan su ukun suka yi bacci cike da tunani. Washe gari da hantsi Bilal ya dawo, tana kwance a falo ya sallama, ta amsa ta da yi mishi sanin da zuwa. Ya amsa yana yi mata kallon ƙurilla wanda ya sanya mata jin faduwar gaba. "Waye ya kwana a gidan nan jiya?" Ya samu kansa da jefo mata tambaya yana wani shan kunu. "Ni ce mana. Ko ka kawo wata ta taya ni kwana ne?" Ta amsa masa tare da tsare shi da idanuwa. Harara ya watsa mata ya cewa zaki yi na kwana da waninka. Gano inda ya dosa ya sa ta ji wani iri. Jiri yana ɗiban ta, sai saurin kwantawa ta dafe kanta. Shi kam ɗakin sa ya zarce yana faɗa kamar wanda ya sha kayan maye. Ta daɗe zaune sannan ta miƙe ta rufa mishi baya. Yana wanka sanda ta shiga ta zauna jiransa, ko da ya fito bai kalli inda take ba. Ya soma shafa mai har ya gama tana zaune kanta a ƙasa. Sai da ta ga yana shirin fita ta miƙe ta tare gabansa tana mai kallonsa sama da ƙasa. Cikin sauke masa kallonsa na ta ce, "Lalle ɗan adam butuli ne. Wato ni bai da kake zargi da kalaman zina ko ina ɗauke da aurenka. Ban yi zaton haka daga gare ka ba, Bilal." Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu a fusace. "Ba na son jin komai daga bakinka, amma ina son ka sani na fi ƙarfin wulaƙancinka. Kuma zargin da ka yi min ka je kai da Allah. Sannan ni ba zan zauna inda ake zargina ba. Na haka ka san abin yi ko in faɗa magabata na su ɗau mataki, domin aure da zargi haramun ne." Shi ma a zuciya ya ce, "Ki tafi mana, maza ki faɗa musu. Ni da kike riƙe da igiyoyin aure na kuma ba zan sa ni da kike riƙe da igiyoyin aure na kuma ba zan sake ki ba, sai dai ki mutu da aure na akan ki.
Kuma maganar ƙarin aure sai na yi shi. Ke baki sake hana ni ba don ban ga amfani da kike min ba. Saboda haka dole in auro wacce zan mori ƙuruciyarta. Ya bar wurin a fusace. Ta buɗe murya kafin ya fice ta ce, ka daɗe baka ƙara aure ba, amma ka sani ka fara neman maganin warin da kake yi mai kama da ruɓaɓɓen masai yayin da za ka kwanta da matar, domin ba haka ba warin zai iya yin ajalinta. Cak ya tsaya tare da juyowa zuwa inda take, jikinsa na rawa, ya kai hannu zai kamo ta. Gocewa ta yi ya fusgo ta da ƙarfi. Ba shirya soma magana, muryarsa na rawa. Da gaske yake yi bai ce kina jin ƙazantaccen wari a jikina? Shi ne dalilin da yake sanya ki amai in dai muka zo kwanciya? Yi ta amsa masa kai tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya soma ambata, ita ma taya shi ta yi a cikin ranta. To in kuwa haka ne, da ke kaɗai zan zauna tunda na fahimci ke ɗin matar rufin asiri ce. Ta janye jikinta, a wallahi haramun wai giya a gidan liman in zauna da mai mun kallon ina bin maza. Wallahi ba zan zauna da kai ba, ka tafi can ka nemo irin ka mai ɗoyi kuma mai kamun kai, ba iri na ba, dan zai fi maka sauƙi. Kallon ta da sauri ta kau da kai, dan ita kanta zancen ya bata kunya, amma tana son nuna mashi kuskurensa, dan haka dole ta cire kunya. Dan girman Allah ki mun afuwa, sharrin shedan ne ya furta cikin maraicewa. Na ji, amma ni ba zan zauna ba, zan tafi kamar yadda ka umarce ni. Ya rintsa idonsa ya buɗe ya ja da baya cikin kaushin murya ya nuna ta da yatsa. Ya ce kada ki ji isa ko da bakin gate da niyyar barin gidan nan. Daga haka ya sa kai ya fice zuciyarsa a cike da ruɗani. Kuka ne ya kubce mata, ta zauna a nan wurin ta fashe da shi. Sai da ta mai isar ta sannan ta share hawayenta ta koma ɗaki ta zauna bakin gado ta zabga tagumi. Kwanakin da suka biyo baya suna zaune baya buba fallasa. Bilal na ƙoƙarin kiyaye ɓacin ranta yayin da ita kuma take nisanta kanta da shi. Amma cikin dabara saboda tausayinsa ya gama cika ruhinta. Bikin Mujahid ya zo don yau saura kwana ɗaya tal ɗaurin aure. Bahijja tun ana saura sati take wa Bilal zancen tana son zuwa. Ana saura kwana 2 ne, amma ya ce mata uffan. Na haka yau ta shirya kayanta kala biyu ta fito ta same shi zaune yana kallo. Zauna ta gefen sa ya jiyo yana kallon ta, ya saki murmushi tare da kai hannu ya shafa fuskarta. Ta kau da kai gefe ya juyo da ita ya ce, Queen, ba har yanzu baki hakura da batun zuwa bikin Honorable Kato ba ko? Haɗe rai ta yi ya kanne mata ido. Sai yanzu take jin haushin sunan, amma sai ta gyara fuska dan ita take nema. Ta ce, "I yanzu ma fada ma na zo yi, zan tafi kwana 2 zan yi sai in dawo." Ba inda zaki, ya faɗa cike da tsawa. Ta ja baya cike da mamaki ta ce, sabida me? Ra'ayina ne haka. Na raba zumunci kenan? Ban sani ba. Ok, yanzu na gane manufarka. Wato dan in ki dawowa shine zaka hana ni zumunci ko? Banza ya mata ta miƙe ta janyo trolley ɗinta ta iso kusa da shi. Ta ce, a yadda nake ji na yau, ban ga mai hana ni fita ba sai dai ikon Allah. To yayi, amma jira ni in zo tunda kin nuna ban isa da ke ba. Shigewa ɗakin sa ya bai daɗe bai fito da fefa ya mika mata. Gashi nan na sake ki. Saki ɗaya, saboda ba zan yarda ki tafi ki tona min asiri ba alhalin na soma neman taimako akan matsalar. Ki sa ko da na warke a riƙa zinɗe na ana cewa ga mai warin jiki can. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, bata damu ba ta share su. Bata juya ba ta soma tafiya har za ta fice falon ta juyo ta ce, na gode Bilal. Wannan ita ce sakayyar ƙaunar mafi muni da na samu a gare ka. Na gode, amma ka sani bai ce ba haka take ba. Ba zan tona asirinmu ba. Ba zan yi maka bakar addu'a ba saboda na san karɓar biya ce, kuma ba na fatar ka lalace a sanadina. Ta juya ta fice a hankali. Jikinsa ne ya sanyi, amma yana ganin gara haka saboda duk ta fita a ransa. Tun bayan dawowar shi daga Zaria yake jin canji a jikinsa da ruhinsa. Sannan zancen warin nan ya kasa ɓace mishi, dalilin da ya sanya ya je wajen wani limamin Juma'a da ya masa bincike akan abin da yake faruwa. Bahijja ta daɗe tana kuka cikin motar da sannan ta rarrashi kanta ta gyara fuskar ta gudun kada a gano ta yi kuka. Ta yi wa motar ki ta bar gidan zuciya tana bugawa. Dan bata san ta yadda za ta bayyana batun sakin da ya mata ba. Sannan ta isa gida mutane suna ta da motoci, ga dukkan alamu lancin za su tafi ganin yadda kowa ya ci gayu. Can gefe ƙasar bishiyar mangwaro ta koma ta fakin.
Wurin babu mutane sosai. Haka kuma ba kowa ne zai lura da ita a wurin ba. Daga inda take ta hango Sumayya na hidimar sanya mutane a mota. Wani irin kunci ne ya ziyarce ta, ta kife kan sitiyari ta saki kuka mai cin rai. Zuciyarta sai raɗaɗi take yi mata. Cike da kasa haƙuri ta soma jawabi da Allah ya isa, duk da bata so hakan ba, amma da ta tuno yanzu ta koma bazawara sai hankalinta ya tashi. Ta rago kai sama tare da dafe goshinta da yake barazanar rabewa biyu. Wani bai ce ko me zan ce ya yi sanadiyar rabuwar mu in an tambaye ni? Ta tambayi kanta. Shiru ta yi tana son lalubo amsa, zuwa can ta murza yatsunta cikin cewa ba zan faɗa wa kowa ba yanzu. Idan an gama shagalin bikin na sanar, sabida in na faɗa jama'a za su samu abin tsegumi, wasu ma har da ƙarin gishiri, domin kaɗan mutane ke jira su samu abin yaɗawa. Cije bakinta ta yi, wasu sababbin hawaye suka ƙara zubo mata. Ƙara kife kanta ta tana jin ajiyar zuciya, bakinta ɗauke da tasbihi sosai ta ji daɗin ruhinta sakamakon sunayen Allah da ta ambata a cikin ranta. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa ta zabura, ya saka dariya na cewa ga matsoraciya matar saraki. Ta kalle shi ta kau da kai, yayi kamar zai kamo da sai kuma ya ja da baya yana nuna ta. Amma bai ce ba ki da kirki, a ce sai yau kika zo bikina dan ba ki murna ko? Cike da karamar murya ta ce ka yi haƙuri ya ja, daga na zo yanzu. Sannan ina ganin na fi ka murna da auren, dan ka tashi daga goro ka koma cikakken mutum. Kamar gaske, da gaske ne ka yarda. Oke na ji, fito maza mu je ki shirya mu tafi wurin lanci kada in makara. Ya faɗa hakan tare da duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Fitowa ta yi dube ta ce amma za ki kira mai gidanki ya zo wurin ko? Ni ba inda za ni, sabida me ba komai. Tunda lafiyar ki lau sai kin je yarinya, ya furta cikin ɗaure fuska. Bata ƙara cewa ƙala ba ta wuce ya biyo bayanta. Mutane sai kallon suke yi. Bai ko damu ba, ita kan duk a takura take. Sai da suka iso ɓangaren momi ya ja ya tsaya. Za ta shiga ciki ya ce ina nan tsaye ina jiran ki saboda ke ce babbar ƙawar ango. Na haka ke ce za ki ba da tarihi na. Idanu waje take kallon shi. Shi ko sai murmushi yake doka yana kaɗa kai. Haka nan ya tsinci kansa cike da nishaɗi fiye da kullum. Wallahi yaya ka kama kanka. Ka dai fi kowa sanin ina da. Sai kuma ta kasa karasa ta kulle bakinta, kirjinta na harbawa. Tana kallon cikin idanuwansa. Sosa kansa ya ce kada ki damu, tare da shi za mu fito. Ki ba da tarihin shi. Shi kuma ya yi ƙarin haske a kai. Dan na san ya san wani lamari na tunda yana tare da ke. Ganin ya yi nisa a kan lamarin ba zai taɓa fahimtar komai ba. Za ta sanar masa sai kuma ta shige falo ba tare da ta furta kalma ko ɗaya ba. Momi ce tare da wasu dangi a cikin falon, da sassarfa ta ƙarasa wurin da ta faɗa jikinta tana faɗin momi na yi fushi. Rungume ta momi ta yi cikin murna ta furta to a yi min afuwa, hidima ce ta sa ni baki ji ni ba, amma kullum kina raina. Ina shirin kaya miki ziyara bikin ya zo. Momi ko dai gidanku bai ja ta katse ta tare da watso mata da kuwa. Fuskarta ta kare tana dariya. Kin ga kuwa Sumayya yanzu ta fita zuwa gidanki, wai ku wuce wurin fati daga can. Jin wani faduwar gaba ta mara misaltuwa ta gaggawar fito da wayarta ta latsa. Bugu ɗaya ta ɗauka. Kada ki ƙarasa yanzu haka na iso gida ga ni gaban momi. Ta shiru tana sauraron ta. A'a ba inda za ni, ki yi tafiyar ki. In kin dama haɗu. Okay Tom. Ki da lafiya. Ta sauke wayar tana sauke ajiyar zuciya a hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.